المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. Cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, za mu tashi Kitabul Umra. Umra dai sananne ne, wannan Kitabul Umrati haka yake a wannan nuskar, amma mafi yawa nusakh ɗin Bukhari ana kawo shi da Abwabul Umra, wato yana nan a ƙarƙashin Kitabul Hajji, ba su bambanta shi ba. Wani riwayan kuma, wani watan riwayan na Bukhari an ruwaita da Babul Umra, ko da yake ƙarƙashin shi akwai abuwa wajen guda 40 ina zato. Saboda haka ya dace da sunan kitab ɗin kamar yadda aka sa a nan, amma da ya fi shahara da Abwabul Umra a mafi yawan nusakh ɗin Al-Bukhari. A umra, kamar yadda muka sani, wato a ibada ce da aka shar'anta a aikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa atimul hajja wal umrata lillahi. Ko da yake malamai da dama sun tafi akan cewa saɓanin malaman Shafi'iyya da suka dogara da wannan ayan a matsayin shine hujjan umra. Malamai da dama sun tafi akan ba hujja a cikin hajji ko umra a wannan ayan. Hujja cikin cika su ne in an fara, amma ainihin hujjan umurni da yi to babu. Hujjan umurni da yi na hajji yana cikin walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wannan Allah ya yi umurni da yin hajji a cikin wannan aya, amma ita wannan umurnin cikawa ne. Shi kuma kamar yadda muka sani, idan an fara ibada ana son cika shi, ko ma yakan zama wajibi cika shi ko da ibadan sunna ce. An yi saɓani akan hukuncin umra, shin farilla ne ko sunna ne? Ɗaukacin malamai gaba ɗayansu sun tafi akan sunna ne, ɗaukacinsu. To amma al'imamu Shafi'i, wanda yake kuma muka lura da hadisan wannan babin na al'imamu Bukhari, shi ma ya tafi akan fahimtar al'imamu Shafi'i, cewa umra farilla ne ba sunna ba. Saboda wajibi ne mutum ya yi umra ko so ɗaya a rayuwarsa in ya sami iko, don dama ibada ce ta mai iko in mutum ya sami dama, amma dai farilla ce kamar yadda hajji take farilla. To, amma dai kamar yadda na ce wannan ya saba da kaulul jamhur. Jamhurin malamai sun tafi akan saɓana haka. Akwai wani kauli daga al-Imamu Ahmad, shi ma ya tafi akan cewa umra farilla ne. Mun dai san menene umra. Umra ibada ce da ta ƙunshi abubuwa guda uku. Ihrami, watan ɗaukan niyya, ɗawafi da sa'ayi. Sai kuma aski ko gyaran kai ko me ake cewa ko rage gashi. Waɗannan su ne ibadan umra. Ana yin ta a kowane lokaci a shekara banda kwanaki huɗu, wannan tana zama makruhiya. Ranan Arafa da kwana ukun bayan Arafa, ko da yake wasu sun ƙara kwanaki 5, to amma dai matsala ce da malamai suka yi maganganu a kai. Babul umrati wa wujubul umrati wa fadluha. Wato wannan babul umra, wujubul umrati wa fadluha. Wato wannan babin yana magana akan wajabcin umra, kamar yadda ya ce kaga shi al-Imam Bukhari yana tafiya akan irin kaulin al-Imam Shafi'i cewa umra wajibi ne, domin a wajen su babu bambanci tsakanin wajibi da farilla. In suka ce wajibun suna nufin kawai farilla. A sabanin wajen Abu Hanifa Nu'man ko da yake bambance koko wajen al-fuqaha min al-usuliyyin, watan malaman usul na mazhaban Abu Hanifa idan suka ce wajibi suna nufin wani abu daban da farilla. Wa qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma laysa ahadun illa wa alayhi hajjatun wa umratun. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma innaha laqarinatuha fi kitabillah. Ya fara da taliki kamar al'adansa, ko da yake hadisin Ibn Abi Shayba ya kawo shi musnadan muttasalan ko muttasilan. Ya ce Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umratun, ba wani mutum face sai akwai hajji aƙalla guda ɗaya a kansa da umra aƙalla guda ɗaya, aƙalla guda ɗaya a rayuwa. Ba ana nufin ai ta zuwa kullum ba. A wajen malaman Malikiya ma makruhi ne yin umra fiye da ɗaya a shekara ɗaya. Allah ya yafe mana, amma makruhi ne. Kuma wannan wato yana da ma'anona masu yawa ƙwarai da zurfi. Yau kwanan nan akwai malamin ma mufti na Libya ma da ya fatawan dakatar da ma umran da hajji gaba ɗaya, ko in dai ka taɓa zuwa, ya ce bai halatta ka je ba kuma yanzu umra ko hajji. Yana da dalilansa a can babin maqasid. Ka san malamai yanda suke, wani kawai zai fito ya ce wannan ya yi rigima, ya shiga cikin abin da bai san yaya malamai suke fitar da wato halaccin abu ko haramci, duk da ba a so a ce halal ko haram, an fi so dai a ce ko ba kyau ko bai dace ba. To amma dai malamai suna da shi yasa na saba faɗi malaman al-Maghrib, wato Maghrib, ƙasan Jazair da Morocco da Andalus, an yi shekaru fiye da ɗaruruwa sun ma hana hajji gaba ɗaya, sun cire hajji a cikin sha'iruddin, saboda a lokacin idan mutane 100 suka fita hajji, da ƙyar mutane 10 za su isa. An sami wani yanayi mai wahala na irin 'yan fashi, kamar ka ce bandits, da wahala dai a hanya, ta yanda in an fita ba a iya isa. Dalilin haka kawai suka ce ma bai halatta mutane ma su fita su je hajjin ba, saboda babu amincin da in dai har sallah ma za a ce a yi ta in an sami aminci, to wato a iqamanta a yanda take, ba salatul khawfi ba, to ballantana kuma ma duna min sha'airil Islam. Ina yawan faɗi shine dalilin da yasa Ibn al-Arab, Ibn Rushd al-Hafid, a cikin littafinsa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya cire babin hajji, bai kawo babin hajji ba saboda wannan dalilin. Ba shi kaɗai ba, da dama daga mawallafa a wannan marhalan sun riƙa yin wannan tasarruf ɗin don ɗauke wa mutane haraj na wannan rashin aminci ɗin. Ala kulli halin dai umra ana son ta aƙalla sau ɗaya a shekara ga wanda yake da iko. Laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umratun, babu wani mutum musulmi face sai akwai hajji ɗaya a kansa aƙalla. Hajjatun, wannan ta ɗin ta ɗayantawa ne, watan hajji ɗaya, wa umratun, da aƙalla umra guda ɗaya. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma innaha laqarinatuha fi kitabillah. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, shi kuma ya ce ai da yake ba shi kadai ba ne ya tafi akan shi Ibn Umar daga cikin sahabbai, wato kamar Imam Shafi'i din, to shi ma daga cikin sahabbai, da yawa daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa umra farilla ne. Daga cikin su shi Ibn Umar da Sayyidina Umar din kanshi, irin Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, irin su Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara musu yarda, da wasu su dai daga cikin sahabbai duk sun tafi akan cewa umra farilla ne. Daga cikin hujjan shine Allah ya gwamata da hajji, hajjin kuma farilla ne. To amma a wajen malamai a alaƙatul iktiran, watan alaƙa na gwamawa a wajen malaman musulunci ba dalili ne na a ce abu ya zama farilla ba, watan a tilasta abu ba, cewa kawai an gwama su tare, Allah ya gwama su ne. Kuma sannan kamar yadda na faɗa, wa atimmul hajja wal umrata ɗin nan da aka ce ba umurni ne na yin aikin hajji ba, umurni ne na in an fara a cika. Shi kuma cikawa in an fara ijma'an farilla ne. In ka fara umra, duk da umran akan kanta sunna ce a wajen jamhurin malamai, to amma in ka riga ka shiga to dole ka cika. In ka riga ka fara dole ka cika. Wannan umurnin shine wanda wannan ayar ta yi nuni zuwa gare shi. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Watan wannan hadisin ga nan An ruwaice shi da isnadinsa a zuwa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, isnadin Imam Malik. Ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratu lima bainahuma. Umra zuwa umra suna kankare abin da ke tsakaninsu na zunubai. Idan bawa ya aikata saban Allah subhanahu wata'ala tsakanin umra da umra, Allah yana kankare mashi wannan zunuban. A nan malamai sun yi ta maganganu, wasu irin zunubai ake nufi? Shin ana nufin zunubai kaba'ir ko zunubai saga'ir? Allah subhanahu wataala mai iko ne akan kankare kowane zunubi, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan ana nufin saga'ir ne. Saga'ir kuma ita ma kalma ce nisbiya, wato menene sagira, menene ƙaramin laifi? Ƙaramin laifi ba shakka akwai lamam, allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Menene lamam din? Ƙananan laifuffuka. To amma har ƙaramin laifi idan aka raina shi, bawa ya ai wannan kawai tunda ƙaramin laifi ne bari in aikata, to shi ma zai iya komawa kaba'ir saboda ɗaukan shi ƙarami da mai yin ya aikata, ya kuma dawwama a ciki. Suna kaba'ir, shi yasa malamai suke cewa saga'ir da yawa idan aka dawwama a ciki, mai dawwama ana kiran shi fasiki. Ka san kuma illan a kira mutum fasiki, ya tashi daga adala kenan, ya tashi daga adili kenan, ko abubuwa hukunce hukunce da suka shafi adalci za su tashi a kan shi. To malamai sun tafi akan kaba'ir ne, saga'ir ne. Ni galiban zaka ga ina cewa in Allah ya ce yana yafi abu, ana yafi gaba ɗaya. To amma a wannan zamanin, wannan fatawar na cewan saga'ir ne tafi dacewa ya aiki da ita. Don yanzu da yawa mutane sun maida addini, in suka je aikin hajji suka dawo, to za su fara ɗiban kuma sabbin zunubai. Zunuban nan sawa'un tsakaninsu da Allah ne ko tsakaninsu da bayan Allah. A saci kuɗin al'umma, a yi duk abin da za a yi fasikanci, a yi fajirci, a yi duk abin da za a yi, wai da cewan in an je aikin hajji baɗi za a kankare abin da ba a gane ba, ba a gane ba. Ina yawan faɗi, in ka lura da ibadan aikin haji, ibada ce mai matuƙan tsoratarwa. Ga ta dai ibada ce, amma Allah subhanahu wataala kullum cikin tsoratar da bayi a abin da ke aƙiban wasa da lamarin hajjin, ko nan da aka yi umarni da aikin hajjin. A walillahi ala nasu hajjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara. Kaga wato yanda Allah yake kawa wa atimul hajja wal umrata lillahi fa in usitum famastaysara min al hadi, haka wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bi adhan min ra'sihi fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila hajji faman taysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka ashrun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram wattaqullaha wa'lamu. Saboda haka duk inda zaka ji maganan hajji, zaka ji yadda Allah subhanahu wataala yake tsoratarwa, to kuma ka'idan kenan. Da haka abin da ya kamata, maimakon mu shagala da wannan tsoratarwa, sai muna shagala kawai da ai shi kenan duk abin da kai. To wasu ma ba wai ma aikin hajjin ba, tun daga hajjin ma, tun daga Minan aka sauko Arafa ake fara batsala. Da haka ya kamata mu fahimci wannan, mutum ba zai dinga tashabbusi da haram kawai ai shikenan in ya je umra ya dawo Allah zai kankara zunubansa ba. A'a, wannan al'amnu min makrillahi ne, shi kuma yana cikin mafi girman zunubai shi ma. Mutum ya amince daga makrullah, ai shikenan kawai duk abin da aka yi in ya je zai je umra ya dawo a wanke masa. Umran ma kila da kuɗin haram yayi, Allah ya kare mu, ko hajjin da kuɗin haram yayi. So duka wannan dai, to anan kuma al'umratu ila al'umrati, malamai sun yi maganganu wace umran ce take kankare zunuba, ta farkon ce ko ta ƙarshen, tunda al'umratu ila al'umrati aka ce. To amma dai a mafi yawan malamai sun tafi akan ta ƙarshen ce, domin wato wanda aka yi ta biyu ita ce za ta kankare, domin a shari'ar musulunci ibada ɗaya ce kaɗai ta taɓa zuwa wanda shari'a ta koyar da mutuwan tana kankare zunubin da ba a riga an aikata ba. Ko siyamu yaumi Arafa, azumin ranar Arafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yana fata Allah subhanahu wataala ya kankara zunuban da aka yi a shekaran da ta gabata da shekaran da za ta biyo baya.
Amma ba haka ba, ba wata ibada da take kankare laifin da ba a riga an aikata ba. Da haka al'umratu ila al'umrati ana nufin wannan umra ta biyu ne za ta kankare abin da yake kafin nan. To dai ala kulli halin, kada wannan ya zama dalilin shantakewa, dalilin mutum kawai ya ji cewa ai bari ya yi abin da ya ga dama. Inna Allah ghafurur rahim. Wannan shantakewan na yayi abin da ya ga dama Allah zai yafe, wannan niyyar. Komin girman laifi, komin girman laifin bawa, idan ya zama, ina tsoron in karanta la'alla rahmatar rabbihi ne yaksimuha, ina tsoron in karanta ta ce ala hasabil isyani fil qisami. Ina tsoron karanta, ba zan karanta ba. Komin girman laifi, in Allah subhanahu wata'ala ya so yafewa, to laifin yana komawa ba komai ba a wajen Allah. Mun dai san kisan wancan mutumin na Banu Isra'ila wanda a lahira ma, a lahira Allah ya tashe shi ko? Bayan ya yi laifin ya cika da shirka a ƙarshe, da wanda duk ya fi laifuffukan laifi. Amma Allah ya tashe shi a lahira ya ce dan me kai? Ya ce tsoronka ya Allah, ya ce aje a kai shi aljanna. Tunda dan tsoron Allah yi wannan. To komin girman laifi kar a cire rai daga rahamar Allah subhanahu wataala. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar a cire rai daga rahaman Allah, ce ai ka ai mu ba mu ba rahamar Allah, ai mu ka tobarar mu ta yi yawa. To wannan ya ma fi laifin girma. Ina fatan mun fahimta. Bawa ya zama kullum yana cikin raja'i tare da Allah subhanahu wataala. Allah mai iko ne, mai iko ne a cikin gafartawa. To sai in ya dace, sai ya dace da rahmar Allah. Kuma kada ya amince wa makrullahi, ya ce bari ya shantake ya aikata abin da ya ga dama, Allah gafurur rahim. Allah baya son wannan. Ko da yake to ba zan shiga wannan babin ba, amma dai kada a amince wa makrullahi subhanahu wataala. Kafaratu lima bainahuma wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjin da aka yi shi a yanda Allah ya umurni a yi. Malamai suna ta bayanin alhajjul mabrur, sai hajjin da Allah ya karɓa, ko hajjin da aka yi shi aka zo da rukunnansa da dukkan sha'air ɗinsa yanda Allah ya umurni a zo da su, tun daga neman kuɗin da za a je hajjin, komai da komai aka yi shi yanda Allah yake so, to laisa lahu jazaa'un illa aljanna, ba ya da wani sakamako sai samun aljanna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Babu man i'tamara qabla al-hajj. Wannan babin yana magana akan yin umra kafin hajji, kamar yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi duka umransa yayi su a Zulqa'ida ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma yayi umra kafin hajji a lokacin da ya hajji, da yake hajjinsa ɗaya ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma umransa huɗu ne a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله وابن المبارك قال أخبرنا ابن جريج عبد الملك أن عكرمة ابن خالد سأل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن العمرة قبل الحج فقال لا بأس. قال عكرمة: قال ابن عمر: ائتمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. وقال إبراهيم بن سعد عن ابن إسحاق قال حدثني عكرمة بن خالد قال سألت ابن عمر ده سياق مثله. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال عكرمة بن خالد سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما مثله. Wato wani hadisin ga yanan dai da isnadin sa, Ikrimah ibn Khalid ya ce ya tambayi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma akan umra kafin hajji, sai ce la ba'as, babu laifi mutum yayi umra kafin yayi hajji. Kaga ma ai kaman tamattu yayi umra ne kafin hajji, ko in yazo yana da lokaci, ya zo a Zulqa'da yayi umransa, daga baya ya hajji, shine tamattu din. Ko kuma kirani, shi ma hada umra da hajji ne, duk da shi wannan a cikin hajjin ne aka sanya umra. To amma kuma kaga anan shine aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi, tunda kowa da ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tamattu'i yayi ba ijma'an, wannan babu saɓani akai ko, saboda saɓani yana cikin shin ifradi yayi ko kirani sallallahu alaihi wa sallam. قال لا باس. قال عكرمة: قال ابن عمر: ائتمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra kafin yayi hajji, yana nufin kafin yayi hajji, hajjatul wada sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi umra, saboda yayi umran shi duka guda uku da yayi A kafin ya zo ya hajji daga baya, sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala Ibrahim ibn Sa'd an ibn Ishaq. Ibn Ishaq shine Muhammad sahibul Magazi da aka sani dai ko? A Muhammad ibn Ishaq an san shi. Na tsaya da zan magana kaɗan a kansa, amma dai ba buƙata. Fikatun sabtun, duk da mun san matsayin al-Imam Malik a kansa. Qala haddathani Ikrima ibn Khalid qala sa'altu ibn Umar. Watan wannan isnadin ya zo da Ikrima ya ce sa'altu ibn Umar, kuma dai isnadin ga nan ta hanyar Ibn Ishaq. Mislahu haddathana Amr ibn Ali qala haddathana Abu Asim ibn Makhlad qala akhbarana ibn Jurayj عبد الملك أن قال إكرمة ابن خالد سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما. Watan dai suna kawo isnadin ne, hadisin ne da asanid mabambanta. Babun kami atamara nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato wannan babin yana magana umra nawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد قال دخلت أنا وأروة بن الزبير المسجد فإذا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما جالس في حجرة عائشة وإذا أناس يصلون في المسجد صلاة الضحى. قال فسألناه عن صلاتهم فقال بدعة. ثم قال له كم اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال أربع إحداهن في رجب. فكرهنا أن نرد عليه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هذا الأدب الجم. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi a Mujahid, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya shiga shi da Urwa ibn Zubair sun shiga masallaci, sai suka sami Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, yana zaune a ɗakin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, wato makwancin Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da abin da ake nufi kenan fi hujjati Aisha, wato yana zaune yana ibada a makwancin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi. Wa idza unasun yusalluna fil masjidi salat ad-duha, sai kuma aka sami wasu mutane suna sallah a cikin masallaci sallan duha, salatul awwabi. Qala fasalnahu an salati, sai muka tambaye shi, inji shi Mujahid, sai muka tambaye Sayyidina Abdullahi Ibn Umar akan sallan su, fa qala bid'atun, sai ya ce bid'a ce. A nan wajen akwai maganganu, kamar sani dama na Aisha tana da maganganu akan sallan duha ko? Nana Aisha tana ganin cewan an ruwai an tambaye ta shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi, tace la illa an ya'tiya min al-maghribi, ko ina jin kaman hadisin Muslim ko ba, tace baya yi sallallahu alaihi wasallama sai dai idan ya dawo daga tafiya to yakan yi. Wannan kuma a babin sai ta ɗauke shi a babin dawa daga tafiya ne. To amma kuma an ruwaita daga wajen ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi din, amma riwayar rashin yin ya fi shahara daga wajenta. To amma dai akwai hadisai daga musamman daga Sayyidina Abu Huraira, shahararren hadisin sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi mashi wasiya da abu uku, daga ciki kada ya bar sallan duha. A wannan ya sa an yi maganganu akai, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa sallan duha sunna ce, salatu duha. A tana nan raka'o'inta tsakanin raka'a 2 da raka'a 12. Malamai mafi yawa sun tafi akan mafificinta shine raka'a 8, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ɗakin Sayyidatuna Ummu Hani a riwayanta ko riwayan Ummu Hani, ko da yake malamai sun yi maganganu akan wannan riwayan na Ummu Hani. Malaman mazhaban Hanafiya ba su tafi tare da sauran malamai akan sallan duha ba, saboda haka suna maganganu akan cewa wannan sallan ba sunanta salatu duha ba, salatul fathi ne, salatul nasri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne dan wannan fathin da ya samu na fatu Makkata, dalilin haka yayi wannan sallan. Shi yasa da yawa daga magabata bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna yin suma.
In suka yi fat, suka yi nasara a yaƙi, suna yin wannan sallolin raka'a takwas irin wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yayi a ɗakin Nana Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yarda. To anan cewansa biɗa, Sayyidina Abdullahi ibn Umar ba yana nufin ita kanta sallar ce biɗa. Ba zai kira sallar biɗa ba tunda ya san saɓani a ciki. Zai yi kuma in ya ce biɗa babin bai sani din ba, ko kuwa bai san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana muwazaba a wannan sallan yana yin ta ba. Amma mafi yawan malamai sun tafi akan abin da ya jingina wa bid'an yi a masallaci ne. Sallah ce da ake yin ta a ɗaki. To nan ne kuma iskali yake. Ko nan ne iskali yake, saboda Nana Aisha ta nuna rashin sanin yi din. To kuma in a ɗaki ake yi ba zai ɓuya wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda ba. To nan ne mahallul iskal. To amma dai kamar yadda muka sani malaman hadisi a wanda ya tabbatar ana kaddamar da shi akan wanda ya kore. Abinda hadisin Nana Aisha kawai yake nuni shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya muwazaban yin wannan sallan kullum. Ko shine kadai abin da hadisin Nana Aisha yake nuni, amma baya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, domin hadisin Ummu Hani ya tabbatar da yi din. Kuma sannan hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi kuma ya tabbatar da umurni din. Da haka malamai suka ce bid'an da ake nufi a nan wajen ana nufin yin ta a masallaci. Da haka biɗa a nan yana nufin sai kuma a zo a bincike to bid'an mai kyau ko mare kyau, an yadda da ita ko ba a yadda da ita ba, ko bid'atun hasana an bid'atun sayyi'a. Ko shi dai ya ce bid'atun kawai, amma kalman tana da kyau ko ba ta da kyau, to yanzu kuma za a zo a bincika. Kaga Abdullahi Ibn Umar ne yake faɗin tabi'ai, alal aqal dai tabi'ai, tunda unasun aka ce, to ko dai su zama tabi'ai ko su zama sahabbai. Ko mafi ƙarancin abin da zaka ce shine tabi'ai ne, tunda dai ga su tare da shi kanshi Abdullahi Ibn Umar din, Allah ya kara masa yarda. To amma sai ya ce abin da suke aikatawa biɗa ne. To ita biɗa kuma nan kamar yadda muka sani, a biɗa ce da ma'ananta na lugha, na harshe, ba biɗa da ma'ananta na shari'a ba. Biɗa da ma'ananta na lugha shine zaka ji malamai suna karkasa ta kamar yadda Al-Izz ibn Abdussalam, duk da shi ma an rigaye shi, suka karkasa ɗin nan zuwa wajiba da manduba da mubaha da makruha da muharrama. Ya danganta da a cikin me ta kunsu. Kuma shine irin abin da Sayyidina Imam Malik yayi, ko da duk malaman mazhabansa suke yi na wajen sallan tarawih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga adadin da yayi shi kadai, amma kuma shi Imam Malik ya zo ya ƙara adadin rakawo'in, ya ce tunda su ba su da Ka'aba da suke ɗawafi, to bari su ƙara adadin rakawo'in sallan, sai suka ƙara har suka kai ta raka'a wajen 37 ko 39. Ko kuwa abin da shi kanshi Sayyidina Umar ya yi tun farko, da ya zo ya sami mutane suna yi a masallaci, ya ce ni'matil bid'atu, ko ya kira ta biɗa din, ya ce amma madalla da ita. So da haka ala kulli halin dai kiran abu biɗa kaɗai baya nufin abin yana da kyau ko baya da kyau, ya danganta ana nufin biɗa shar'iyya ko biɗa lughawiyya. Wannan babi ne mai faɗi, kuma kullum muna yawan magana a kai, me ake nufi da biɗa, har ma ɗan littafi dai Allah ya sa na yi a cikin wannan matsalar. Littafin da ya dace da almajiran ilimi masu ɗan zurfin karatu. Kuma qala lahu, sai kuma ya ce masa, kama ita mara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Qala arba'un ihdahunna fi Rajab. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra huɗu ne, ɗaya daga ciki kuma a Rajab yayi. Fakarihna an narudda alaihi, sai ce sai muka ki, kaga ladabi na almajiran ilimi ko tabi'ai, sai muka kasa mu ce masa a'a ba haka ba ne, duk da mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umra a Rajab ba, kamar yadda za mu gani a gaba a hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Amma duk da haka ya ce sai muka kasa, muka ki mu masa raddi, mu ce masa ba haka ba ne. Da za mu ƙara hadisi ɗaya sai mu karanta, saboda na ga lokaci ya tafi. Sai mu karanta ɗan abin da za mu karanta daga fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya. قال وسمعنا استنان عائشة أم المؤمنين في الحجرة، فقال عروة: يا أمة، يا أم المؤمنين، ألا تسمعين ما يقول أبو عبد الرحمن؟ قالت: ما يقول؟
قال يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر أربع أمرات إحداهن في رجب. قالت يرحم الله أبا عبد الرحمن ما اعتمر أمرة إلا وهو شاهده ما اعتمر في رجب قط. الله الله. Kaga ladabin saɓani na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Kaga ladabi. Allah ya kara musu yarda. Yace sai muka ji Nana Aisha tana sunna, watan tana sallah a cikin ɗakin nata. Sai Urwa ya ce, Urwa ba shi kaɗai ne yake riwaya daga Nana Aisha ba, amma malamai duka su siƙat ne, amma malamai na ƙaddamar da riwayan shi daga Nana Aisha akan riwayan akran ɗinsa, riwayan shi da irinsa, saboda wani Sayyidina Urwa da ire-iren sa daga cikin sauran masu riwaya irin su Mujahid ɗin, irin su Dhahhak, irin su ga sunan dai da yawa daga wanda suke riwaya daga Nana Aisha, su in za su yi riwaya tabbas riwayan su min wara'i hijabin, ko za su yi riwaya ne amma ba suna gasu suna zaune suna kallon Ummul Mu'minin Aisha tana kallon su ba, ta bayan labile ne, ko ta bayan wani abu da za a katange ne. Shi kuma Urwa ɗanta ne, saboda haka in zai riwaya daga wajenta a cikin ɗaki zai shiga ya tambaya, saboda haka zai ruwaita har ala wato yanda ta yi da fuskanta lokacin take amsa. Domin kamar yadda malamai suke cewa idan mutum ya yi magana, ainihin maganan da ya furta ɗin yana ɗauke ne kaɗai da, na manta percentage na, amma ina jin sun ce kamar 30%, 30% ma'anan abin da ya faɗa. Ainihin ita maganar tana ɗauke ne kawai da 30%, amma 70% ana samun su ne cikin yanda ya yi magana, da ɗabi'ar da yake, yanayin da yake ciki lokacin da yake magana, da infi'alat ɗinsa, yanda misali kila yake ɗaga hannayensa ko yake yi da fuskansa da sauransu. Waɗannan albi'atul muhita ɗin, halin da yake ciki da yanda ya yi maganan da yanayinsa da sauransu da ake samun su kuma ta hanyar gani da ido. Ko ta hanyar gani da ido ake amfana da wannan. To wannan su suke ɗaukan 70% ma'ana. Da haka in ka ga maganan mai magana a rubuce, abin da za ka iya fa'idanta da shi a cikin wannan bai wuce 70 bisa 30% ainihin abin da ya faɗa ba. Amma 70% sai in ka ji. Shi yasa za ka ga malaman hadisi suna son hadisin riwaya na musalsal ko musalsal bi kaza, musalsal bi kaza, kaza ka kad haddathani qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama, ko saboda su nakalto maka har hai'ar da aka ambaci magana dan ya taimake ka cikin ƙara fahimtar maganan gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Da haka Urwatu ibn Zubair riwayan shi daga Nana Aisha yana da wani irin ƙarfi a wajen malamai saboda wannan saɓanin riwayan sauran ruwat ɗin ta, Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka cewa shi ya tambaya yana da ma'ana na musamman. Ya umma, ya ce ya guggona ko mamata, ya ummal mu'mini, ala tasma'ina ma yaqulu Abu Abdurrahman? Kin ji kuwa abin da Abu Abdurrahman wato Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake faɗa? Qalat ma yaqul, tace me yake cewa? Qala yaqulu inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam i'tamara arba'a umratin ihdahunna fi Rajab. Yace wai yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra huɗu kuma ɗaya daga ciki a cikin Rajab yayi. Tace yarhamullahu Aba Abdurrahman, Aba Abdurrahman. Tace ka Allah yayi rahma jin kai ga Abu Abdurrahman, wato dai ce tarahum gare shi. Ma tamara umratan illa huwa shahidu, tace bai taba yin umra ba sai tare da shi. A wani riwaya kuma tace illa wa ana ma'a, bai taba yin umra ba sai ina tare da shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma nan tace sai shi din ana tare da shi akai, so ba mantawa yayi. A mata mara fi Rajabin qat, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba umra a Rajab ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga dai wannan wato ladabi, kaga a nan sayyidina yana nuna mana cewa wato maganganu da yawa hadisi ba shakka in ya kai marhalan sahabi jawaz al-qantar, amma kuma sahabi zai iya mantuwa, sahabi zai iya kuskure, sahabi zai iya samun dalilai da yawa, amma abin da ake korewa sahabbai shine ba za su kirkiri ƙarya da gangar su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har mafi raunin su Har wanda zai iya faɗin maganan ba daidai ba a cikin maganansa da mutane, amma in zai ruwaici maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi abin da ba haka ba. To wannan shine abin da wato malamai suka tafi a kai na Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin lamarin sahabbai gaba ɗaya. Wannan magana ce wanda tana da tsawo kuma babi ne mai faɗi na a cikin karatu, domin su malaman hadisi alaƙansu da hadisi kawai ya isa zuwa ga sahabi. Malaman Ahlus Sunna wal Jama'a alaƙansu da hadisi ya isa zuwa ga sahabi, da ya kai sahabi to hadisin ya sha. Ba su tsayawa duba wani sahabi ne, saɓanin malaman Shi'a. Su kuma a cikin sahabban ma to a'a, suna da zaɓi, suna da zaɓi, za su ce a'a, banda wane, banda wane, banda wane, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Wannan babi ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Amma dai sahabbai amatan jumlatan suna gaskata junansu, sai dai a babin irin gyara irin wannan kuma gyara cikin ladabi. Allah ya taimake mu. Maganar tana da yawa wanda ta shafi wannan matsalar, amma da yake hadisan ma kuma za a ci gaba da kawo su har ƙarshen babin. Da haka za mu haƙura haka nan, insha Allah mu ci gaba daga sati mai zuwa zuwa ƙarshen babin Allah ya yarda. Da yake duk dai hadisin magana ɗaya ne. Allah ya karɓa mana. Za mu ɗan karanta wani abu daga littafin da na yi alkawari zan riƙa karanta ɗan abu kaɗan daga ciki kowane sati, insha Allah, ko kowane ranar karatu kai. Ya Allah, fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya. A jiya mun yi magana akan maganan da yana kaltawa ta muna cikin mukaddima ne kawai daga wannan Richard Michael, da cewa ga raunin al'ummar musulmi akan as'ida siyasiya, fikriya, ijtima'iyya. Allah ya gyara mana. Daga cikin abubuwan da ke faruwa da mu ala sa'idil ijtima'i, at-takhallul al-akhlaqi rahib, watan taɓarɓarewan tarbiyya bisura rahiba. Mutane da yawa a kwanakin nan sun turo mun wasu clips na yaran mu, yaran Hausawa da suna kammala makaranta. Shi kan shi graduation din wace sai an yi. Yana daga cikin rauninmu da lalacewarmu, sai ga wai baba zai je graduation ɗin ɗansa, kila zai gama primary a Ingila ko a Faransa, ga 'yan unguwansu suna yawo ba su makaranta. Da wannan kuɗin zai sanya a karatun yaran unguwansu, wallahi kila da an gama matsalar rashin ilimi a unguwansu, watan out of school children. Mu muka fi kowa out of school children, kuma mu muka fi kowa almubazzaranci. Almubazzaranci, sai ga an kwashi dangi dangi gaba ɗaya za a tafi Turai, wai yaro zai gama primary ko zai gama secondary, za a taya shi biki. Yanzu kowace makaranta, ina da makarantu, shugabannin makarantun har na kusa an sun sami matsala da ni ƙwarai da gaske wannan kwana-kwanan nan kan wai su suna son dole sai sun yi bikin yayi ɗalibai. Me bikin yayi ɗalibai? Yara za su gama. Ko jiya sai da ɗaya daga cikin iyaye kira ni, don Allah a bar mu mu yi bikin nan, yaran mu shekara kaza suna makaranta, kuma kuɗin nan mu za mu haɗa, a ba mu dama. Nace don Allah in kun haɗa ku je ku ɗauki nauyin marayu. Don Allah. Don me sai mun yi biki? Yanzu har nursery, in an gama nursery biki ake yi. Nursery fa, saboda Allah jama'a. A tara kuɗi a kashe a yi biki. To kuma bai tsaya a bikin, da ya tsaya a bikin kaɗai da da sauƙi, duk da ba kyau. Ka mun sani dai mutanen Afirka kowa ya sani kusan rabin kuɗinmu a biki muke ƙarar da shi. Kusan rabin kuɗinmu a lokacin da al'ummarmu take cikin fa halin da take ciki. Kuma ni abin da ya fi bani mamaki, lokacin da aka fi wahala, aka fi talauci, aka fi kuka, kuma lokacin aka fi biki. Tanaqud ɗin gairu ma'qul. Ko lokacin da aka fi kuka da talauci da wahalar rayuwa, kuma lokacin aka fi biki. A kama ɗakin ka taro naira miliyan kaza a biki, a ci a ƙarar a rana ɗaya. Ga yaran unguwanninmu suna yawo a titi ba karatu. Kowa ya koma unguwarsu zai ga tashin hankali. Zai ga tashin hankali. So gaskiya muna da aiki. Da wannan kuɗin da muke kashewa a graduation ceremonies, Da wannan kuɗin za mu tara shi, mu ce za mu warware matsalolin unguwanninmu. Wallahi sai mun zo mun zauna muna neman matsala mun rasa. Sai mun zo wata shekara mun zauna, wata matsala ce ta rage mana, muna nema babu. Saboda haka gaskiya ‘yan uwa ya kamata mu koma cikin hayyacinmu. To yanzu ba abin da ake magana shine yanzu an zo bikin fasikanci da fajirci ƙarara, ba wai da abin ana ɓoyewa, yanzu ana ma yaro bidiyo yana rubutu a jikin al'auran, a cinya, a menene na ɗaliba ‘yar uwansa ‘yan shekara 10. A ƙasan Hausawa, a ƙasar Hausawa. Shi laifi, shi saɓan Allah, saɓan Allah ana fatan samun sassauci a ciki idan aka ɓoye shi. Amma abin da Allah baya so kuma yake haifar da fushin Allah shine mujahara bil fasad. Mutum ya riƙa fariya da saɓan Allah. Ba a so. To yanzu ba ma wai ya koma cikin yara ƙanana, wai ana kandi. Yara ƙanana ana fasikanci, ana fajirci, kuma sannan wai har yanzu muna nan muna gardaman hujjan maulidi, hukuncin maulidi, muna gardaman jalsatul istiraha da kamun hannu a sallah da sakin hannu, ga yaranmu sun saki layi. Kai kana maganan sakin hannu. Wata rana wani babban malami a Gombe mun je taro yake faɗi wai ya zo wata rana masallaci zai sallah, sai wani ya, saboda ya yi ƙabdu, wani ya kama shi ya mai da shi can ƙarshen sahu a sallah. Na ce miskini, dama na waje je ya kamo ya shigo da su masallaci. Dama wanda ba su masallacin ya je ya ruko ya zo da su masallaci, maimakon ya kama wanda dan ya kama ƙirji kawai ya mai da shi baya. Muna menene ake cewa misplacement of priorities ko? Muna kasa gane me ya kamata mu muhimmanta, me ya kamata mu mayar baya cikin al'ummarmu. Wallahi muna cikin haɗari. Muna cikin haɗari. Ya kamata mu tsaya idan tarbiyya ta lalace ta taɓarɓare. To ana nuna maka fa goben al'umman ku gata, dan ba goben ku. Muna yawan faɗin wannan, asubar gobe ba za ta taɓa zuwa ba sai ta daren yau. So yau ɗin nan shine waɗannan matasan, waɗannan yaran ya suke, to shi zai gaya mana goben mu ya zai kasance. Da haka don Allah, don Allah mu tashi tsaye mu gyara, mu yi abin da ya wajaba, mu yi abin da ya wajaba. Allah ya taimake mu. Ban samu na karanta ba, na so a ce na karanta abin kafin in zo, da zai fi mun sauƙi, amma duk da haka kamar yadda na faɗa ɗin zan ɗan karanto larabcin, ban so ma a riƙa ci gaba da karanta larabcin, kila daga sati mai zuwa in Allah ya sa na samu na karanta ba zan riƙa karanta larabcin ba, zan riƙa faɗin kawai muhtawa ɗin da Hausa. ولقد حذرنا، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد حذرنا الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم من التفرق والاختلاف في آيات وأحاديث كثيرة لا داعي ولا داعي لذكرها، لأنها أكثر من أن تحصر وأشهر من أن تذكر. وليس المراد بهذا البحث المجال السياسي أو المجال السياسي أو المجال الاجتماعي، بل المجال الفكري، فإنه أكثر المجالات اختلافا، فالخلاف فيه يثار على الدوام بمناسبة وبغير مناسبة، وتبذل في ذلك الخلاف الأموال والأوقات والجهود الضخمة التي لو بذلت فيما هو أولى لكان الحال غير الحال. والمصيبة أن هذا الاختلاف حاصل باسم الدين، فكل طرف يدعي أن ما يفعله هو من صميم الدين وهو الحق المطلق، وكان للجهل دور في توسيع دائرة الخلاف. وصدق أبو حامد الغزالي عندما قال في كتابه فيصل التفرقة: إن التحدي بالعلوم غزيرة في الطبع لا يصبر عنه الجهال، ولأجله كثر الخلاف بين الناس، ولو ينكث من الأيدي من لا يدري لقل الخلاف بين الخلق. ومثله قول سقراط: لو سكت من لا يعلم لسقط الاختلاف. ولا يزعجني أن يكون في أمة الإسلام مدارس أو فصائل أو جماعات لكل منها منهجه في خدمة الإسلام والعمل على التمكين له في الأرض وفقا لتحديد الأهداف وترتيبها وتحديد الوسائل ومراحلها والثقة بالقائمين على تنفيذها من حيث القوة والأمانة أو الكفاية والإخلاص. لعل إنما يزعجني ويؤرقني ويذيب قلبي حسرات أن تعادي أمة الإسلام نفسها، وأن يكون عدوها من داخلها، وأن يضرب بعضها بعضا، ويكيد بعضها لبعض، وأن يكون بأسها بينها. Wato ya ce Allah subhanahu wataala ayoyi da dama da hadisai da dama wanda ba sai mun ambace su ba sun tsoratar da mu akan saɓani da rarrabuwa. Wannan ayoyi da yawa da hadisai sun faɗi wannan da yawa. Sannan ya ce kuma wannan rubutun ba zai magana ne akan janibin siyasa ko social aspect ba, zai mai da hankali ne a janibin ilimi, wato janibin addini, mazhaba kaza, fahimta kaza na addini, shine almajalul fikri, saboda shine wanda saɓani ya fi yawa a ciki, kuma ake raya wannan saɓanin kullum, ana ƙara ɗaga shi, kuma ana kashe dukiya mai yawa don raya wannan saɓanin, ana wahala, talife talife da kashe kuɗi. Wannan dai duk bayyanannun abubuwa ne da ba sai mun tsananta bayani a cikin su ba, duka kun san su. Wanda kuma wannan dukiyan da wannan lokacin da ake ƙararwa, musulmai suke ƙararwa cikin saɓani da junansu da faɗa da junansu, da suna ƙarar da shi cikin hidim ɗaukaka addini, kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa musulunci. Yanzu a arewacin Najeriya, da jihohi da yawa akwai mutane biyu, akwai ƙabilu biyu, akwai addinai biyu. Musulmai kila aƙalla 90%, maguzawa marasa addini kila 10% a manatik da yawa na arewacin Najeriya. To yanzu ba wai maguzawa yanzu aka iya cewa waɗannan maguzawan 90 bisa ɗarinsu an mai da su Kirista. Muna nan muna gardama da junanmu, muna faɗa da junanmu a birane. Wasu sun zo har daga Turai, sun shiga wajen maguzawan nan sun juya su zuwa addinin Kirista. To ba wannan kawai ba, cikin musulman ma yanzu, tunda ka san dai bare-bare ba su da maguzawa, ko kuna da su? Yanzu akwai bare-bare Kirista, an fara samu. Da cikin Fulani ma da wahala ɗaiɗaiku ne ka sami waɗanda ba musulmi ba. Maguzawa galiban dai cikin Hausawa ne da sauran ƙabilu. To yanzu cikin Fulani har churches na Fulani ana da su yanzu. Eh, shine to ai tunda akwai coci kama akwai pastor. To saboda haka dai in za a tashi a aiki, a tashi a aiki. Kuɗin da ake ƙararwa da himman da ake ƙara wajen faɗa da juna, da ana ƙarar da shi wajen ɗaukaka addini. Yanzu akwai yan uwanmu nan Muslim Professionals in Da'awa. Suna fita wani da'awa towa duk sau ɗaya a shekara. Insha Allah duk in sun fita, da ɗan wannan ya bada ɗan rigarsa, wannan ya bada ɗan abinci kaza a har haɗa, ba wani abin kirki suke haɗa, abin da yawan mutum ɗaya ma zai iya ɗaukar nauyi gaba ɗaya ne. Amma duk in sun fita ba su dawowa ba su musuluntar da mutum dubu kaza ba. Mutum dubu kaza suke musulunta, ba mutum ɗaya ko biyu ba. Akwai ɗaya daga cikin mukaddamai halifofi a ƙasan Cameroon. A kowace shekara in aka ce maka yana nan yana yawo har yanzu, kaman in mutane sai gan shi da suka sa sai su ɗauka ko kaman taɓaɓɓe ne. Amma duk shekara mutane ba su musulunta a hannunsa ba shi kaɗai, aƙalla Sheikh Rumde, aƙalla mutum 10,000 ko 20,000 ko fiye, ko fiye. Wannan na faɗi kaɗan, na faɗi kaɗan. A wani lokacin da fita ɗaya ma mutum 10,000 za su musulunta a hannunsa. Suna nan suna daji suna aiki, kuma abin da ya fi muka fi buƙata kenan. Amma yanzu shi kenan an zo ana ta recycling na birni, a kafirtar da mutanen wannan masallacin, gobe a dawo da su musulunci. Jibi a kafirtar da 'yan wancan masallacin, gata a dawo da su musulunci. Muna recycling musulmai, muna recycling ɗinsu don ba za mu iya shigo da sabbi ba. Ko sai dai mu kafirtar da musulman mu dawo da su. Kuma ran nan nake faɗi a Akwa Ibom shekaran jiya. Waɗannan duk masu kafirtarwan fa, su ce wane kafiri ne, wane kafiri ne. Inda za ka tambaye shi baban shi me yake yi, ƙila baban shi abin da yake kafirtawan yake yi. Yana da rai ko kakan shi, ƙila abin da yake kafirtawan yake yi. Babanka yana wannan abin, ya rasu, ƙila ya rasu, ka ci gadon shi ko baka ci ba? Ko da ya rasu ka karɓi gado? To kaga duk wasa ne kenan. Duk wasa ne. Allah ya gyara mana.
Ya ce kuma babban tashin hankali shine wannan saɓanin da sunan addini ake. Kowa yana da'awan abin da yake yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake wakilta cikin yaƙin ɗan uwan shi musulmi ɗin. Nashi shine addini, na wancan ɓata ne. Ba a ce kar ku yi saɓani ba, ba a ce kar a sami bambance-bambancen ra'ayi ba, amma mu girmama fahimtar juna, mu gane akwai wata rabita mai girma da ta haɗa mu, mu bar manyan saɓani a hannun malamai su idaransu, ba mu dinga dakhama ƙananan saɓani muna mai da su manya muna faɗa a dalilinsu ba. Ya ce kuma jahilci yana da gudunmuwa mai girma, shi yasa al-Imam Ghazali yake cewa a wato a ƙoƙarin nuna irin ni na sani, ni ne na fi ka sani, da challenging mutane akan ilimi, ya ce wata ɗabi'a ce wanda da jahilai ba su iya haƙuri da shi. Shi jahili kullum yana ƙoƙarin ya nuna irin shi shine ya fi ganewa ya kaza. Da kuma jahilai za su yi shiru, su haƙura, su yadda cewan su bar malamai su yi magana a cikin ilimi, da zafin saɓani da ake samu cikin al'umma da ya yi ƙaranci. Ya ce ba abin da zan fassara wannan harafi da harafi don yana da matuƙar muhimmanci. Magana ne na kalto daga wani littafi na Dr. Yusuf Qaradawi. Ya ce ba abin da ke tayar min da hankali daga a cikin al'ummar musulmi. Ya ce babu damuwa cikin al'ummar musulmi, ba wani abin damuwa a ce akwai bambance-bambancen ra'ayi. Wannan yana ɗariƙa, wannan yana ɗariƙar mata Tijaniya, wannan yana ta Ƙadiriya, wannan yana ta Shazaliya, wannan yana ta Nakshabandiya, wannan yana izalar Kaduna, wannan yana izalar Jos, wannan yana Salafiya, wannan yana Shi'a. Ba laifi a sami bambance-bambance in za su gina akan ilimi. Kowa yana da manhajinsa da yake hidimta wa addinin musulunci a ciki, da kuma su aiki tare don ƙarfafan addinin musulunci a cikin ƙasa, gwargwadon manufofin da suka dace da addinin musulunci ɗin, ba manufan da suka saba wa addini ba. Da kuma gwargwadon yanayin zamani, ka san kowane waje da irin abin da kila zai fi dacewa da shi. To gwargwadon irin yanayin waje da yanayin zamani, wato wannan, amma wannan maganar zai fi tabbakuwa akan jama'at, wato ƙungiyoyin musulunci. Wannan yana ƙungiya kaza wanda take aiki iri kaza, wannan yana ƙungiya kaza wacce take aiki iri kaza, su zama dukansu kaman gaɓoɓin jikin mutum ɗaya. Hannu, ido, ƙafa, kowanne yana ba da gudunmuwansa cikin ginin wannan al'ummar guda ɗaya. Ya ce, amma abin da yake tayar da hankalina, yake hana ni sukuni, shine a ce al'ummar musulmai suna yaƙan junansu, kuma kowane musulmi wanda ya fi ƙi, wanda ya fi ƙi, hankalin shi ya fi tashi a kansa, ya fi damuwa da shi, ya fi tunani, ya fi bayyana ƙiyayya a kansa, ɗan uwansa musulmi ne. Ƙiyayyansa gaba ɗaya da fushinsa da tashin hankalinsa yana ƙarewa ne akan ɗan uwansa musulmi. Musulmi gaba ɗaya sun maida wato faɗa tsakaninsu da junansu al'ada. Akwai waɗanda in ka duba tarihinsu, ka bincika shin a tarihi sun taɓa ɗaukan makami sun ɗaga don su ɗaukaka addinin Allah da ghairil musulmi? Sai ka samu ba su taɓa ba a tarihi. In ka ji ƙoƙarinsu da nuna ƙarfinsu, ko? Sai dai a zo a yi kabbara a jefa musulmai suna sallah a masallaci bom. A yi kabbara a faɗa wa mutane suna sallah. Saboda Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah fa ya ce in an ji a imsaki a wajen jihadin ma, a wajen jihadin ba mu ce ai kabbara a faɗa mu wanda ba musulmi ba, shi ma ba dalilin yin haka. Dan ba yaƙi ake yi ba, wajen yaƙi hukuncinsa daban ne. Ko wajen yaƙi hukuncinsa daban ne, amma ka zo wai da sunan kana neman yardan Allah, kana kabbara kana jefa wa musulmai wanda suke sallah, to me aka yi kenan? Allah Ubangiji ya gyara mana. Ko da yake kamar yadda na ce, ba ina cewa ne kuma a kabbara a jefa wanda ba su sallah ba su ma. Ba wani dalilin da za a yi kabbara a jefa wa coci bom, babu shi. A ka'idan musulunci ma coci a wajen yaƙi ma, ana fa maganan yaƙi.
Kaddara yaƙi ake yi, wannan ƙasan majoritin su musulmai ne ko duk musulmai ne, wannan ƙasan kirista ne, ana yaƙi, to wanda ya shiga coci ma ya tsira. Wanda ya shiga coci to ya kiyaye kansa, ya tsira, dan ya nuna shi ba yaƙi yake yi ba ke. Ana yaƙi da mai yaƙi ne, muqatila, muhariba, ba wanda yake ibada ko yake neman zaman lafiya ba. Allah ya taimake mu ya gyara mana. A hankali insha Allah za mu ci gaba da karantawa kaɗan kaɗan dan kada ya zama mumil, amma za mu bar ɗan abin da ya rage da lokacin minti 10 a dan tambayoyi. Amin ya rabbi. Na akramakallah. Da kyau. Na akramakallah.
Na jiya.
Na.
Bawan da ya zo ya samu kuɗin ƴan uwansa da suka gama, suka kasa, shi ya biya su gaba ɗaya. To yanzu amma duk da haka wannan halin shi wulayan ya tayi har gaba ɗaya gurin mai wanda aka bada, wanda ya bada incin shi zai koma, ko shi yana da dama da zai yi wani wilayan ne tunda ya fanshi wannan?
A'a, bawa mutum ne ya yi mukataban bayinsa, sai ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya biya kuɗin, sai suka ‘yantu da shi da sauran. Haka kake nufi?
Na wanda ya dama sauran suka gagara, shi yana da kuɗi zai musu, sai ya ce yana bin su.
Eh.
To nan iya bin nan zai tsaya ko yana wajen wilaya zai zo wani abu?
Na wilaya nan shi wanda ya mukataba na farko ne mai gidansu. Shi ne maulansu duka.
Ko ta wani hanya bawa ba inda zai zo samu ni abu dai kullum dai?
A nan dai ba zai samu ba, babu. Amma in bawa ya mallaki bawa, tunda a malikiya bawa zai iya mallakan bawa.
Na'am.
In ya ‘yantar da shi shine maulansa. Ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
Na'am.
Akan yau roƙo da muke, tun yanzu ka ba da support wanda za a gani karatu ma mutum yana yi, aka duba akwai abin da za a fahimta, bari har karatun da za ka ji kana karantawa, wannan littafin da ana karantawa ana jin shi din, shi ma akwai abin da zai kara
Oh, na gane. To insha Allah kuna so mu ci gaba da karantawa.
Kai har yau wato.
To ba laifi insha Allah.
Masha
Insha Allah. Na'am, Malam Yunus.
Assalamu alaikum Maulana. A hadisi na farko da aka karanta a yau na hajjul mabrur laysa lahu jazaa'u illa janna. Mutumin da bai taɓa yin hajji ba yanzu misali, wani mataki zai bi, zai fara bi tun daga yanzu saboda ya samu ya yi hajjul mabrur?
To ka san dai shi hajji wajibun ala tarahi ne ba ala alfawr ba. Watan wajibcin shi al'umru kulluhu ne. Wannan shine kaulin jamhur, shine kuma abin da muke kai, wannan kuma shine waki ya tabbatar. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai yi ba sai a shekaran ƙarshe na a shekara na 9 ko? A shekara na 10 afwan bayan hijira. Afwan, ba mu gama ba. Don haka cewa wani mataki mutum zai ɗauka don ya yi aikin haji, a ƙa'idan malamai a da, ikon hajji shine kawai lafiya da ƙarfi. Kana da lafiya, kana da ƙarfi, in za ka hau abin hawa za ka iya zama a kai, kila kana da ayarin da za ku tafi tare ko kuna da, amma kaga yanzu ka'idoji sun canza, bana ma na ji an ce kuɗin hajjin naira miliyan 8 da wani abu. Kaga sai manya. To idan a ƙasanmu ana da tsari na irin biya bi taxit, mutane su riƙa biya a hankali, to abu mai kyau ne, kuma abin da ya dace a zo da shi ne, mutane su riƙa biya a hankali a hankali har bayan shekara 20 ko 30, ƙasashe da yawa haka suke yi. Kaga ina tsoron maganan hajji ne a gaban su injiniya wannan maganganun, domin idan akwai shi professor ne a harkar hajji, so ya kamata a ce shi ne zai wannan amsa. Amma ala kulli halin na san wasu ƙasashe suna yi, suna wannan tsare-tsaren ta yadda zaka ga mutum kila ma tafiyan shi hajji sai nan da shekara 10 yana nan yana biya a hankali a hankali, in lokacin a kist ɗin shi ya zo shikenan kuma sai ya tafi.
Jaiz Bank suna da wannan tsari kuwa.
Na'am. Masha Allah, to kaji Jaiz Bank suna da wannan tsarin. To amma mutanen mu ba su da ƙoƙarin bin irin waɗannan abubuwan. Kuma har da mu ma laifin mu duk yana cikin muhimmancin haɗin kan fa na al'umma. Inda muna da tsari, muna da tsararriyar al'umma, daga da yawa daga abubuwan da muke rasawa, damammaki da yawa da alkhairai da yawa, duka farashin zaman mu al'umma tsararriya ne. Inda za mu zama al'umma tsararriya, abubuwan nan da yawa duk za su tsaru, za su yuyu.
Wani dan uwa yana faɗa min, kaga irin su Malaysia suna wannan sanannen abu ne a ƙasa, amma Malaysia ka Allah dai iya mana. Allah iya mana. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum, sunana Hassan Idris. A jiya jiyan na yara sun gama karatu a University of Abuja. Dan ciki na ya zo gida, na yi alwala magariba zan fita, sai ce, "Baba, ka sa min hannu." Na ce, "Me?" Ya zo da maka a hannunsa. Farar riga ce kal farasa ake saya. Kowane ɗalibi zai sai farar riga, sai a yi sani a bayansa, abokanansa su yi sani, su yi sani. Ya ba mahaifiyarsa ta yi sani a hannun hagu, sai bani hannun dama, ya naɗe hannun rigan. Ya ce wayan sa signature. Na ce wai murnan sun gama jarabawa yau sun fita jami'a. Na ce, a wannan wace a baki na wallahi talla Allah ya san. Na ce wannan wace sabuwar biya ce kuka kawo? Na ce ni dai na san da ana rag day, zamanin mu ana rag day. Ran da yara za su sa tsoffin jeans da tsoffin kaya su tafi bara suna neman kuɗi wa jami'a. Amma wannan sai ce a wai wallahi da a sa hannu da Allah. Hada roƙo na. Raina dai ba su sai na karɓi maka na sani.
Ai wannan mai sauƙi ne akan wanda muka yi.
Assalamu alaikum.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wanda na gani a bayanka mai murɗaɗɗen gashin nan, shi ne wanda ya yi bidiyo a wani abu a Jos haka yana nuna masallaci da menene. Okay, to na gane. To sunan shi kenan. Na gane. Na gane, to ba laifi, to ba laifi. Na'am, akramakallah. Eh, ai akramakallah ba maganar iyaye ba, abin ya wuce nan fa. Ka zo a makare ne ko? Ka zo a makare? Ban so in tada wancan tsohon maganar. Akwai maganar da muka yi, abin ya wuce nan. Amma dai shi ɗanmu in Allah ya yarda ba irin wancan ɗin yayi ba. Amma abin ya wuce nan. Abin ya wuce nan, ƙazantan ya wuce haka. Inda ya tsaya a nan da sauƙi. Yau wato Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum salam.
A tunanina wannan magana da ake yi kaman ƙaramin lalacewa ne
La ilaha illallah.
akan abun da ya kamata malamai ya zama ƙalubale a kansu da su tashi su yi.
Na'am.
Akwai program da ake a talabijin na BB Naija wanda ya fi kowanne muni.